San ƙarshe na wanda shi ba zai ɓata sallah ɗin ba. Shi dai duk ba mutum ba da mutum da bai da mafita zai yi shi. Wato sai dai in ya gina ne akan cewar dai shi ya samu, shine dai zai zama shine zai sanadin sallan ta ɓaci kawai. Tunda ba mafita dole dai yayi wannan. In ya zo ya samu liman yana son ko yana yin kabbara kuma sai ya ɗago. Da ba da wani mafita dai ne ya ce zai kange kansa wajen yin haka kam dole ya yi.
A kan gane tambayar ba.
Kamar yanzu liman ya yi ruku'i. Shi kuma wanda ya zo yana yi yana bin sai yana ɗagawa. Shi ne ke nufin bai da mafita dole ya yi haka ɗin. Tunda shi yana tsammanin ai
zai samu
shi ne. Sai ya ɗago. In dai ya gina ne akan ya samu shine dai laifi, shine dai sallar ta Amma yin hakan dai ba zai masa laifi ba.
Eh, shine matsala.
Tunda bai da mafita dole ya yi don yana tsammanin ko zai samu.
Yin hakan ba zai bata masa sallah ba.
Yawa shine ni.
Amma in ya gina ya lissafa da ita, to shine sallah ta ɓaci.
Na'am, to shine. Alhamdulillah.
Ina mai tambaya ta biyu? Na'am.
Tambaya na ɗaya shine kan bayanin da aka yi nan ga wanda yake ganin liman. To ga mamu masbugin da ya zo masallaci ya cika can ya je joining. A lokacin da ya yi joining sallah, ya shiga sallah, watakila liman ya riga ya tashi. Amma mamun da yake bi watakila sahu har ya kai kusan sahu 10. A lokacin sahu na baya yake bi ba a tashi ba. To sai ya yi joining. Amma dai ga wanda yake cikin masallaci ko wanda yake bin kusa da liman ya san cewa a lokacin da ya zo watakila liman ya tashi. Na ɗaya kenan. Na biyu, watakila da ya zo ana amfani da loudspeaker. To liman ya yi ruku'u, to aka ɗauke wuta, liman ya riga ya tashi kuma ya zo bai ji lokacin da liman ya tashi ba, ya yi joining. To watakila sai daga baya aka nuna masa kai a lokacin da ka shiga sallan nan ka san ba wuta, liman ya riga wani ya masa bayani ya riga ya tashi. To ina matsayin sallansa? Abu na uku, ban san ko jiya an yi bayani ba ga masbuki ko mamu waɗanda liman ko ruku'u yake ko sujada, su sai su jinkirta har ya kai ga kusan liman ko ya ɗago ko ya tashi daga sujada zai je ga wani sujada, sai su je sujada. Me matsayin sallansu? Salamu alaikum.
Salam. To idan na fahimci tambayoyinka, a duk da na so a ce an yi su ne ɗaya bayan ɗaya. Tambaya ta farko akan mutumin da ya zo ya yi kabbara, yana tunanin liman bai tashi ba ko? To amma shi ba ganin liman yake ba. To a nan abin da ya kwanta masa rai da shi zai aiki, abin da ya ji na kabbara, domin kabbaran liman shi ke nuna ya taso. In ya ji kabbaran liman to tabbas liman ya taso. Amma dai har ya kama gwiwa ko ɗan sekon biyu ne bai ji kabbaran, sannan ya ji kabbaran liman, to ya samu wannan raka'a. Amma inda ya ji kabbaran liman to ya nuna liman ya taso. Game da kuma wanda ya zo an ɗauke wuta, to ya yi kabbara daga baya, to shi ma idan yana da yaƙinin cewa daga sanda ya ga an yi ruku'i, ya san an yi ruku'i amma kafin shi ya yi sai aka ɗauke wuta, to abin da hankalin ransa ya kwanta a kai da shi zai aiki. Saboda zuciya tana nuna mutum shi ma idan ya samu ko in bai samu ba. Amma idan ya zama to ba wuta, ya yi gesin ne kawai ya zo ya kama yi, to wannan shi ma ya san bai da ruku'i. To na uku ne ina ga bai fito min fili ba, shine cewa
Wanda suke jinkirta, misali liman ko ya yi ruku'u ko ya sujada, su ma za su yi sujada, amma liman har ya ɗago daga sujada ya zanna suna sujada, ya sake komawa
sannan su taho. Wannan baya da kyau, ba a son a tsawaita jinkirtawa shi liman a cikin sujada ko cikin ruku'i, musamman idan limamin yana kamanta cika tasbihi. Saboda irin wannan matsala sai ta shafi shi limamin da yake jan sallah din, wace irin ruku'i yayi, wani irin ruku'i yayi, wani irin sujada yayi.
Domin galibi duk wannan matsalar da muke tattauna a kai, limamai suke jawo su. Idan liman zai cika sallah, duk wannan matsalar ba za a same ta ba, ba za a same ta ba. Matsalar duk daga wajen liman ne. To shi sa wani zai ga shi ya yi tasbihi ɗaya, liman ya taso, yana son ya yi guda uku. Don tasbihi aƙalla guda uku ake yi, kuma ana yin ta ne a cikin nutsuwa, ba cikin gaggawa ba. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Yanzu wannan bai isa mutum ya yi ruku'i ba. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Wannan shi ne mafi ƙarancin ruku'i tasbihi da ake so liman ya yi a cikin ruku'i da cikin sujada. To amma idan ya ce zai yi shi da gaggawa, to sai zamanta lokacin da ya ɗauka bai wuce lokacin 1:30 ba. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kaga to wannan shi kuma mu yana son ya cika, sai ga an samu saɓani. Saboda haka magabata sukan yi wannan tasbihi, wani yana yin so 21 ma, wani yana yin so 15, wani so 7, gwargwadon yadda za a samu nutsuwa a ruku'i. Amma mafi karanci shine guda uku, shine guda uku. Malamai suka ce inda za ka iya ragewa a cikin guda uku, sai idan ka je a cikin mamu wani yana cikin matsala, kamar a ce ana cikin an yi sujada, an yi tasbihi ɗaya, an yi biyu, to sai ka ji tari misalin ya dame shi, ko yana atishawa, yana buƙatar numfashi, to ba za ka ce sai ka yi uku ɗin ba. Wannan ya zama larura, sai a ɗago. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mamu yana da wata larura a saurare shi. Mace ta zo, yaro na kuka, Annabi ya yi aya 60 a raka'a ta farko, zai yi aya 30 kenan a raka'a ta biyu, ko kuma ban manta ba ya yi aya 30 a raka'a ta farko, zai yi 15 a raka'a ta biyu, amma sai aya ɗaya kawai ya taso. Aka ce me ya faru ku gaggawan tasowa? Ya ce ya je yaro na kuka a wajen uwarsa, a wajen ɓangaren mata, ya san hankalin matan ba a kwance yake ba. To wannan liman yana da dama ya rage adadin tasbihi in akwai larura da ta shafi wani mamu, za ta shafi lafiyar shi a cikin sahu. Amma ba haka ba, tasbihi uku shine mafi karanci, shine mafi karanci. Haka kuma liman yana iya ƙara tsawon ruku'i ko sujada a ruku'i idan ya ji wasu mamu suna ƙoƙarin su samu raka. Kana yin tasbihi uku ko biyar, karkace babu ruwanka, wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ya rage nashi. Annabi sun sama ce in ka ji motsin wani yana shigowa to ka ƙara. Misali yanzu kai limami ne, kana yin tasbihi biyar na ruku'u, tasbihi biyar na sujada, ka yi tasbihin ga biyar na ruku'u, sai ka ji wani bakin ƙofa yana ƙoƙarin shigowa, to babu laifi ka ƙara tasbihin nan ya zama huɗu ko ya zama biyar, gwargwadon yadda shi wannan na bakin ƙofa zai shigo shi ma ya samu raka'a. Irinsa ne wani ya shigo masallaci, Annabi sallallahu yana sallah, inda shi ne ke cewa alhamdulillah ne ce ko menene alhamdulillah ko shi ne manzo Allah ya sami Allahu liman hamida. Yana matuƙar farin cikin ya samu ruku'un, an jira shi ya samu ruku'un, bata raka bata tsere masa ba. Domin duk mutumin da ya taho yana wannan gaggawan, to burinsa shine samu wannan ruku'un. To in ka ƙara lokacin tasbihin, to za ka kuɓutar da shi daga irin abin da muke kwantawa yanzu, sai ka kuɓutar da shi, ba zai yi kabbaran harama yana duke ba, ba zai yi shiga sallah daga can baya ba. To duk galibin aka samu wannan daga wajen limamai suna daidaita abubuwa, sai ka ga ana samun ƙarancin irin waɗannan abubuwa ɗin. Saboda haka mamu su yi ƙoƙari su dinga zuwa masallaci da wuri. Shi kuma limami in ya je wata larura irin wannan, to.
Ya yi ƙoƙarin ya saurari mamu inda yake da buƙatan ya ba da sararawa, ya ba da sararawa. Inda yake da buƙatan ya ƙara lokaci a cikin gaba, ya ƙara wannan lokacin. To wannan shine abin da shari'a take so. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ba mu iyawa. To wannan ga an yi tambaya guda biyun da muke magana. To an buɗe da yawa kuma za muna so mu coverage na daidai abu ne. A yi haƙurin ya gama coverage sai mu ƙarasa. Abin da nake son cika da shi shine, alhamdulillahi, irin wannan batu na gyaran sallah, lokaci lokaci idan mun samu za mu riƙa kwatanta domin yan uwa masu bibiyan mu su yi ƙoƙarin su ga sun gyara abin da ya kamata su gyara a cikin sallah nasu. Amma abin da matuƙar yake da muhimmanci shine mutum ya zamanto yana karatu. Kar ka jira sai karatu ya zo maka a tsintuwa, kai ka tashi ka je ka nemi karatu na yadda za ka gyara addininka. To muna fatan Allah Maɗaukaki ya ba mu ikon yin addini daidai, ya ba mu dacewa. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.